Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. A yau dai za mu fara kawo muku sabon littafin ta ne mai suna Chef Z Love in the Kitchen. Da masu sauraro, da fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku rinƙa zubo mana comments, saboda in san kuna jin daɗin sauraron labaran da muke kawo muku. Bari mu fara karantawa. Bismillahirrahmanirrahim. Chef Z, kashi na ɗaya. Sunana Ziyada Sadiq Haruna, aka Chef Z. Of course na je culinary school, don haka I am a certified chef. Certificate ɗina ma yana cikin folder a ƙasan gadon kaka. A hankali nake duba littafin da ke gabana. A lissafina da na gama yi, kuɗin buɗe restaurant ɗina saura ₦4,870,000 kacal. Kenan na tara ₦130,000 a cikin miliyan 5 da nake nema. Classy restaurant da za a riƙa siyar da abincin gargajiya zalla a garin Zaria nake son buɗewa. At least daga yanzu zuwa ƙarshen shekarar nan nake fatan haɗa kuɗin. Wannan shine babban burina a yanzu. Watanni 6 da suka wuce, account ɗina na Instagram ya tafi viral. Wannan ya sa na fara samun 'yan canji daga tallace-tallace da nake yi wa ƙananun 'yan kasuwa, irin masu siyar da spices da kayan kicin haka. Duk wanda ya ga numbers ɗin social media accounts ɗina zai ɗauka na fara samun wasu maƙudan kuɗaɗe ne, irin na blow ɗin nan. Amma gaskiyar shi ne Ziyada Sadiq Haruna aka Chef Z bata blow ba. Followers ɗina dai sun ƙaru, amma kuɗin fa sai a hankali. Musamman ma saboda masu kawo min tallace-tallacen sun mugun raina ni. Don kawai sun ga abincin gargajiya kaɗai nake yi, kuma bani da fancy kitchen irin na manyan food bloggers da suka yi fice. Sai suke ganin ko nawa suka bani kawai in karɓa in yi godiya. Ba laifinsu ba ne, Instagram gidan aesthetic ne, gidan kwalliya, gidan gayu, gidan ƙarya. So babu wanda zai ɗauki maƙudan kuɗi ya ba wa wata ƙaramar chef da ke girki da murhun itace ta yi mata tallan kayanta. Sun fi son masu fancy kitchen. Chef Z kuma ba ta da fancy kitchen. Ni da nake zaune da 'yar tsohuwata muna fama da kanmu, ina na ga ta fancy kitchen? Amma alhamdulillahi dai, don abin da nake samu yana rufa mana asiri, ba ga ni kaɗai ba, har da mutanen gidanmu. Adda Ziya, wai in ji mama na wai ki ba ta aron 1,000 idan kina da shi. A fusace na ɗaga idanuna, na kalli yarinyar da ta shigo min ɗaki hanci duk majina, tana sanye da wani babban zani, babu ko riga a jikinta. Yanzu dan iskanci, Atika kike ko waye? Asma'u ta gyara min tana wani zazzare idanu. Hannuna na kai na kwaɗa mata biron da nake rubutu da shi. Ban hana ku shigo mana ɗaki babu sallama ba? Ana koya muku tarbiyyar da zai gyara muku rayuwa, amma sai shegen taurin kai? Yarinyar ta wani zuba mini idanu ko a jikinta. Ko ma ki je ki yi sallama, na daka mata tsawa. Jibe ta fuska duk majina, za a tashi da safe iyayenku ko fuska ba za su wanke muku ba. Salamu alaikum, ta faɗa da ƙarfi sannan ta shigo ɗakin. Bakinki ne salamu alaikum ɗin ai. Wai waye aiko ki ne ma, eh? Mama na. Na kalli yarinyar da kyau ko zan gane daga wani balbali ta fito. Yaran da ke gidanmu sun yi yawan da ba iya gane su nake ba, musamman ma ƙananan. Mamanki ita ce amaryar Baffa Zakari? Sai da ta ja hancinta, ina ganin green ɗin majina da ya maƙale mata a ƙofar hancin ya koma, sannan ta ce, eh. Zo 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 ki wuce, ni bana son ƙazanta. Na jawo purse ɗina na cire gudan 1,000 na miƙa mata. Na san dai idan 1,000n nan ta fita, to ta fita kenan. Kaf matan gidan babu wacce take da ɗan ƙoƙarin biyan bashi idan ta karɓi aron kuɗi a wajena sai Anty Hafsa. Amma duk sauran idan zan fara lissafin 200 yau, 500 gobe, 1,000 jibi da suke karɓa aro ba sa biya, ina ga sai ya cika littafin nan. A yanzu haka Facebook page ɗina ina da followers 70,000. Facebook shi na fi samun followers saboda a nan na fara food content ɗina, sai kuma Instagram da nake da followers 38,000. Kar ku sha mamaki idan na ce muku a cikin wata 6 na tara followers 30,000 ɗin nan. Na yi shekara 2 ina posting a Instagram, ina samun followers kaɗan kaɗan. Da kyar na haɗa followers 8,000, then boom! Wani bidiyo da na posting ni da kaka muna yin kwaɗon rama da zogale sai ya tafi viral. Ban san mutane na son abincin gargajiya ba sai a wannan bidiyon. Shikenan Instagram ɗina daga 8K followers sai gashi wai bidiyo guda ɗaya tak ya kawo mini mutane 30,000. Har yau ina mamakin abin nan. Shi kuma YouTube na buɗe shi last year ne lokacin da na lura duk manyan food bloggers da nake bibiya sun koma can, kuma kowa na faɗin YouTube suna ba da kuɗi sosai. Kai, YouTube ya bani wahala.
Sai na ɗaura bidiyo ya yi wata ban samu viewers 1,000 ba. A haka dai na yi ta gurgurawa har na samu 2K subscribers a shekarar, amma kuma ban zama monetize ba. Saboda haka ban fara samun kuɗi ba. A YouTube dai bidiyon da na yi na alalen gwangwani shi ya jawo na samu 6K subscribers a wata 6, ya zamana ina da subscriber 8,000 kenan. Kuma na shiga YouTube Partner Program, amma har yanzu saboda bana samun viewers ban samu adadin kuɗin da za su fara biya na ba. TikTok kuma gidan rikici ne, har kirana suke da 'yar talakawa a comment section, ko su kira ni da 'yar gargajiya. A can followers ɗina yanzu haka sun kai followers 52,000. Tare na buɗe da YouTube, amma shi gudu yake kamar me, ya ma fi Instagram saurin samun followers, amma taron yuyuyu ne a can. Don wani lokaci har rufe comment nake saboda jarabar su. A TikTok har hashtag ɗin chef ɗin talakawa aka bani. Da ka saka chef ɗin talakawa a TikTok, videos ɗina za ka fara gani. Ban damu ba don ni ɗin talaka ce, ni ɗin marainiya ce da na taso a hannun kakata. Ina cikin buga lissafi kaka ta ƙwala min kira daga tsakar gida. "Ziyadatu, ba za ki fito ki wuce makaranta ba?" "Kaks, ina zuwa," na faɗa ina rufe littafin da nake lissafin kuɗi a ciki. Can ƙasan akwati na saka saboda 'yan gulma da ɓarayin cikin gida. Idan kana zama a babban gida, komai za ka yi sai kana taka tsantsan. Idan aka san ina tara kuɗin restaurant, ai labari na sai ya shiga kowane balbali a gidan nan. Sannan masu karɓan aron kuɗi duk za su bi baya su zo su karɓi ɗan abin da na tara. Dama tunda aka ga na fara samun alkhairi a social media, shi kenan kowa ya saka mini ido. Black handbag ɗina da ke rataye jikin ƙusar da ke kusa da window na ɗauko, sannan na ciro handout ɗina a ƙarƙashin filo na sa a jakar. Jiya ina cikin karatu na yi bacci. Allah na gani ba zan iya tuna komai cikin abin da na karanta ba. Komai ya gudu. Ƙarfe 10 muke da test ɗin, so na san dai ko a cikin keke ne kafin na isa makaranta zan ɗan yi bitar wasu abubuwan. Tunda na samu carry over biyu a shekarar farko, na yi alƙawarin ba zan sake wasa da karatuna ba. Jarrabawar soyayyar da na faɗa a lokacin ya sa na samu carry over biyu a level 1. Ban ma ɗauka zan ci gaba da karatun ba saboda yadda na lalace a lokacin. Amma da na farfaɗo daga ciwon so, sai na yi wa kaina karatun ta nutsu. Babu ni, babu soyayya har sai na cimma burina. Babban burina a rayuwa a yanzu shine na farko, na gyara sashin kaka. Na biyu kuma, na buɗe restaurant. Na uku kuma, na kammala karatun digiri ɗina lafiya. Sai dai at this point komai ma is proving to be difficult. Karatuna na shirin ƙwace mini, kuɗin restaurant ya ƙi haɗuwa, gyaran gida kuma na gyara mana banɗaki daga pit zuwa water system, at least na ɗan yi wani abu dai. Lokacin da na fito daga ɗaki sai na tarar kaka tana tankaɗe garin masara a tsakar gida. "Kaks, tuwo zaki mana ne yau?" "Garin da Ladidi ta aiko tun kwanaki ne, na ce bari in yi tuwo da shi kar ya lalace." "Kaks, lallai a gaishe ki. Kusan wata 4 fa kenan da Umma ta aiko miki garin nan." Da na manta inda na ajiye ne, sai jiya da yamma na gani a cikin jan fantekan da ke ƙasan gado. Wani tsumma da ke saman igiyar shanya na jawo, na ɗisa ruwa daga butan kaka da ke bakin ƙofar ɗaki. Na fara goge baƙin flat shoe da na saka don ya yi ƙura sosai. Ina gama gogewa na yar da tsumman don sai wani maiƙo-maiƙon datti yake min a hannu. Ko uban me ma aka goge da shi sai Allah. Na wanke hannuna da sauran ruwan da ke butan na yi wa kaka sallama. "Kaks, na tafi," na faɗa ina ɗaga mata hannu. "A dawo lafiya, Allah ya bada nasara ya kuma kaɗe fitina." "Amin kaka," na amsa ina ficewa daga sashinmu. JK a hankali yake saukowa daga matakalar da zai sada ka da babban falo. Meeting yake da shi da wasu investors ƙarfe 9 na safe. Hajiyarsu ce a falon ita kaɗai tana shan green tea. "An fito?" ta faɗa lokacin da ya gaishe ta. "Yes." Zama yayi a kujera yana saka agogo ya ce, "Ina Janan?" "Ai ina ga bata tashi ba," Hajiya ta faɗa tana kurɓan tea ɗinta. "Bata tashi ba?" Ya duba agogon hannunsa, ƙarfe 8 ne na safe har da minti 7. "Kai ma ka san halinta ai," Hajiya ta faɗa tana ajiye mug a kan saucer. Miƙewa zai tafi ta kira shi. "Jamal." Tsayawa ya cak ya kasa motsi yayin da ƙirjinsa ya fara cunkushewa yana masa wani suka. "Afuwan Jalal, maganar plaza ɗin nan ne na ce har yanzu ba a yi komai a kai ba." Sai da ya ɗau kusan sakan 30 yana ƙoƙarin saita nutsuwarsa kafin ya juyo ya kalle ta ya ce, "Idan na dawo za mu yi maganar, ban manta da plazar ba." Hajiya ta sake ɗaukan mug ɗin da ta ajiye ta ce, "To sai ka dawo ɗin." Wucewa ya ba tare da ya sake cewa komai ba. Yana fita ya shiga mota, direba ya ja mota suka bar cikin gidan. Sai da suka yi nisa da gidan sannan ya saka hannunsa a ƙirji yana furzar da iska.
A duk lokacin da Hajiya ta yi suɓutan baki ta kira shi da Jamal, sai hakan ya tuno masa da wannan mummunan rana da komai na rayuwarsa ya canza. Shekaru 3 kenan, amma kullum ya tuna da wannan mummunan rana sai zafin abin ya dawo masa sabo. Duk sadda Hajiya ta kira shi da Jamal, ji yake yi kamar gazawarsa ya sa take auna shi da sunan ɗan uwansa. Wataƙila hakan shi yake sanyaya mata zuciya, wataƙila idan ta kira shi da Jamal zai rikiɗa ya koma Jamal ɗin na gaskiya. He was never her favorite. Jamal shine perfect son, ɗan albarka wanda kowa yake alfahari da shi a family. Ba zai taɓa mantawa da abin da ta faɗa masa ba ranar da ya ce mata zai auri Kasi. "Jamal ba zai taɓa kawo min suruka wacce ba ta sallah ba." Abin da ta faɗa kenan, and it breaks him. Lokacin da aka saka bikin Jamal, ta fi kowa farin ciki, as if a lokacin ne ɗanta zai fara aure. She was all over the place, tana ta shirye-shirye, yau Dubai, gobe India, jibi China, tana ta siyayyan biki. Lokacin aurensa da Cassandra, saboda ma kar a yi auren tana kusa, barin London ta yi ta wuce Najeriya. Jamal da Dadi ne suka zo kotun da aka ɗaura aurensu. Bayan auren, Hajiya ba ta sake saka baki a maganar auren ba sai lokacin da Kasi ta haihu da ta zo ganin yaro. A lokacin ne ta maimaita masa abin da ta faɗa ranar da ya zo mata da maganan Kasi. "Kai da baka zama, ka san dai kwacokam tarbiyyansa yana hannun uwarsa ko?" Ta ƙare da faɗin, "Allah ya bashi hasken musulunci." Tsabar sanyin jiki bai iya amsa addu'ar ba. Jamal ne ya amsa yana yi wa yaron wasa yana faɗin, "Hajiya, kar ki damu, ni da hannuna zan riƙa tafiya da yaron nan masallaci." Ya yi maganar yana dariya. Jamal kenan, sarkin dariya. Har yanzu yana iya tuno sautin dariyar Jamal na ƙarshe a duniya. "Yallaɓai, mun iso," direbansa ya faɗa ganin ogan nasa bai fito daga motar ba minti 2 bayan ya yi parking a parking space na kamfanin. "Thank you, Abdullahi," Jalal ya faɗa bayan ya farfaɗo daga duniyar tunani da ya tafi. Yana shiga kamfanin mutane suka fara gaishe shi yana ɗaga masa hannu har ya shiga elevator ya wuce seventh floor inda ofis ɗinsa yake. Yana zuwa sakatariyarsa ta gaishe shi ta ce masa baƙin da za su zo sun iso. Karɓan fayil ɗin hannunta ya yi ya shige cikin ofis ɗinsa. Ƙaton hoto da ya yi tozali da shi a ofis ɗin ne ya sake tuno masa da rashin dacewarsa da wannan ofis ɗin. Kowa ya sani ba shi ya dace ya mallaki wannan ofis ɗin ba. Mamallakin ofis ɗin Jamal ne. Shi yasa ya kasa cire hoton tun shekaru 2 da ya amshi ragamar tafiyar da kamfanin. Ji yake kamar idan ya cire hoton Jamal zai gani, sannan Hajiya ba za ta ji daɗi ba. Shi yasa ya kasa cirewa, amma a kullum ya shigo ofis ɗin ya kalli hoton sai gabansa ya yi ras. Zama ya a kujera ya gyara tie ɗinsa sannan ya buɗe fayil ɗin da sakatariyarsa ta bashi don ya duba takardun kafin ya wuce ɗakin da zai gana da baƙi. Haka ya gama duba takardun har ya kai wajen da aka rubuta sunansa, Jalal Kabir Mai Yaƙi. A baya sunan Jamal ne a wajen ba nasa ba. A baya Jamal ne zai yi signing a wajen ba shi ba. "JK," aka kira shi, ya ɗago idanunsa ya kalli ƙofa. Mr. Munir ne, abokin Jamal kuma CFO na kamfanin. "Time," ya faɗa yana nuna masa agogon hannunsa. "Oh yes." Ya yi saurin saka biro a wajen sunansa ya yi signing. Sannan ya miƙe hannunsa riƙe da fayil ɗin ya bi bayan Mr. Munir suka fita. To fa jama'a, ga Chef Z nan, chef ɗin talakawa, chef ɗin gargajiya. Ga kuma Jalal Kabir Mai Yaƙi, wato JK kenan. Kuna nan tafe kuwa? Kuna tare da ni kuwa? Za a yi tafiyar nan da ku ko kuma dai ba za a yi da ku ba? Idan kuna tare da wannan labari ku mana magana a comment section, sannan ku danna mana subscribe idan ba ku yi subscribe ba. Idan kuma kun yi, za ku iya danna mana like, saboda hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa san cewa kuna bibiyan labarai na kuma kuna jin daɗin su. Sai mun haɗu a episode na gaba. Na gode.